Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunan Tirmidhi ana cikin kitabud Diyat an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za a tashi babi na 16 wanda shine darasi na 5 a wannan kitab din. Babu ma ja'a fi mai babu ma ja'a la yuqtalu muslimun bi kafir. Babi zai magana a cikin hukuncin mutumin da musulmin da ya kashe kafiri. Tunda muke karatun, tunda muka shiga kitabud diyati dai ana ta karanta diyan wanda ya kisa na ganganci, diyan wanda ya kisa na kuskure. To yau za a faɗi hukuncin musulmi wanda ya kashe kafiri. Ma la yuqtalu muslimun, cewa ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا هشيم أنبأنا مطرف عن الشعبي حدثنا أبو جحيفة قال هل عندكم سوداء في البيضاء ليس في كتاب الله؟ قال لا، والذي فلق الحبة وبرع النسمة ما علمته إلا فحما يعطيه الله رجلا في القرآن وما في الصحيفة. قلت وما في الصحيفة؟ قال الأقل وفكاك العصير وألا يقتل مؤمن بكافر. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Wahabu ibn Abdullahi al-Amiri, shine Abu Juhaifa sunan shi kenan ko, yana cikin sigaru sahaba, wato yana cikin sahabbai matasa wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ko bai ma kai, bai kai, bai balaga ba, yana yaro. To daga baya kuma ya koma hannun Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yana cikin jama'an shi domin a Kufa ma ya rasu shi ma, shine Wahab ibn Abdullahi al-Amiri. Yace na tambayi Sayyidina Ali, al-Imam Ali radiyallahu anhu, nace ya amiral mu'minin, hal indakum sauda'un fil bayda laysa fi kitabillah? Yace tare da ku, hal indakum, tare da ku, wannan kum din wato wannan jam'in hal indakum yana da ma'ana ɗayan biyu. Suka ce ko dai mimu ta'zim ce, ma'ana hal indakum bai ce hal indaka ba, kamar yadda ake magana da babba, wanda a Hausa ma suna da irin wannan, yaruka da yawa suna da irin wannan girmama mutum babba, ba za ka ce mishi kai ba, sai dai ka ce ku, ko kun ce, musamman kai da yake basarake ne, yaran ku ne, a kun ce Allah ya taimake ku, ko Allah ya taimake ku, ai kaza kaza. Kaga shi kadai kake magana da shi, amma kana bashi me? Kana bashi wato siga ta jam'i. To malaman hadisi suka ce ko dai wannan ya zama girmamawansa da al-Imamu Ali ne, shi Abi Juhaifa yake ce mishi hal indakum, yana nufin Imamu Ali kawai yake magana da shi. Wasu ma suka ce a zai iya yiwuwa yana magana hal indakum yana nufin jama'atu Ahlul Bait, li'anna al-Ali radiyallahu anhu huwa akbaruhum, domin Sayyidina Ali shine mafi girman. In an ce in yana magana da Ahlul Baiti ya zai kawo jam'i a matsayin ku na ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane na daban, zababbu, tatattun mutane wanda har Allah ma ya yabe ku. Misali, kuna da wani abu na musamman, hal indakum sauda'un fil bayda, kuna da wani baki akan fari, ma'ana kuna da wani rubutu, shine ma'anan sauda fil bayda, baki akan fari shine rubutu. Ai kaga mu ma ko yanzu wannan ai baki ne akan fari ba, to shine ma'anan hal indakum sauda fi bayda, kuna da sauda fi bayda, kuna da wani rubutu ne, kuna da wani keɓantaccen abu na musamman da yake rubuce a wurinku, laisa fi kitabillahi, wanda baya cikin littafin Allah wanda muka sani, ma'ana bai cikin Alkur'ani, kuna da wani keɓantaccen abu da Annabi sallallahu alaihi keɓance ku da shi na wahayi ko na ilimi da ya sanar da ku? Qala la, sai Sayyidina Ali sai ya ce wallahi babu, wallazi falaqal habba, na rantse da wanda ya fasa ƙwaya ya fitar da tsiro cikinta, ma'ana wanda yake tsirar da ƙwaya, a shuka ƙwaya dunkulalliya, ya ƙwaya ya karama, amma kaga ta za ta fashe ta buɗe ta fitar da zangarniya, ta kuma fitar da irin wannan ƙwayar da aka shuka ɗaya, ta fitar da irin ta mai yawa. Yace to na rantse da ubangijin da yake wannan, wa bara annasma, kuma ya halicci annasma, wato rai, annasma rai, nafs, ɗan adam da sauran duk abin da yake da rai na rayuwa, Dabbobi da sauran ƙwaruka da sauransu, tsuntsaye da sauransu. Yace na rantse da wanda falaqal habba wa bara'a nasma, ma alimtuhu illa fahman yutihu Allahu rajulan fil Qur'an. Ba wani abu da na sani, ba mu da komi da annabi sai keɓance mu da shi a matsayin mu keɓantattu ne, ya ba mu wani ilimi da bai ba kowa ba, illa fahaman, sai dai kawai fahimta, yu'tihi Allahu rajulan fil Qur'an, da Allah madaukakin sarki yake ba duk wanda ya zaba cikin mutane ya bashi fahimtar Alqur'ani. Sai ku karanta aya tare da kai da mutane ko da kai da wani, ka karanta ayar ka san fassararta, ya karanta ayar ya san fassararta, amma Allah ta'ala ya baka wata fahimta na daban. Ai wannan ma shi ake cewa fiqihu ba? To ai fiqihu kenan ko? Shine ku karatu tare da mutum, mutane guda biyu su karatu, ɗaya ya zama harfi, ɗaya ya zama fiqhi. Ma'ana harfi wanda kawai shi ya san fassaran zai karanta kuma zai fassara daidai ba ko kuskure, amma banda wannan fassarar bai san wani abu ƙarƙashin wannan fassarar da za a iya istinbadin shi ƙarƙashin wannan ayar ko ƙarƙashin wannan hadisin ba. Wannan harfi ne kawai, kawai ba la ya'lamu illa harfan nas, mafhum? Shi kuma wannan a wannan ayar ɗaya zai iya fitar maka da hukunce-hukunce da dama, irin na Imam Shafi'i ko da ya kwanta a ya je gidan Abu Hanifa ko bakunta, da daddare ya gama abubuwan shi, sallar shi, ya gama tsoron shi, ya zo yake shingida ya dan sa dan filo haka ya kwanta, har alfijir ya zo ketowa bai tashi daga wannan kwanciyar ba. Ake ta mamaki, a'a malamin da aka ce shi ne kaza, shi ne kaza, an ɗauka za ga ya tashi yana ta kiyamun lai. Sai ce ai a wannan kwanciyar da ne wani hadisi ne guda ɗaya nake ta istinbadin ilimomi a cikin shi har asuba. Ko kuma wani kauli saɓanin wannan cewa ya faɗa cewa hadisi guda ɗaya, ya karanta hadisi guda ɗaya ya fitar da ma'anoni. To wannan dai shine illa fahaman yutihu Allahu rajulan fil Qur'an, sai dai fahimta da Allah madaukakin sarki yake ba mutum a cikin Alqur'ani. Wa ma fi sahifa, sai na Ali ce sai dai kuma abin da ke cikin wannan takardar, ga wata takarda ita kuma ta daban, abin da ke cikin ta. Qultu, sai Abi Juhaifa sai ya ce, sai na tambaye Sayyidina Ali, wa ma fi sahifati, menene a cikin ita wannan sahifa din? Sai ya ce al-aqlu, shine hukunce hukuncen diya, hukunce hukunce na al-aqlu diya, wanda ya kisa bisa ganganci ga abin da zai biya, wanda ya gutsura dan yatsa ga abin da zai biya, wanda ya kaza ga abin da zai biya, wanda wato ƙarin bayani na abin da ya shafi diya. Kaga dai kana iya cewa kamar tafsiri kenan na nusus. Wa fikakul asir, da kuma abin da ya shafi fikakul asir, wato kwance ɗaurarre, wato kwance ɗaurarre, ko kuma ka ce shine da kwance ɗaurarre, mutumin da musulmi wanda ribatacce aka ribace shi, aka ce sai an biya kuɗi za a sake shi, fansa kenan ko fansa, fansar wanda aka ɗaure ko aka yi kidnapping ɗinsa misali, in za a iya kiran wancan abin da kidnapping, kidnapping irin wannan namu ba, wanda shi biyan fansan shi bai ma halatta ba ko a fatawar mai wannan kujerar hafizahullah, shi yana ganin ba za a biya kuɗin fansa dan a fanshi mutum ba, saboda zamo ake biyan kuɗin fansa zamo abin ke karuwa, kuma gashi nan ya ƙi denuwa har yanzu karuwa yake. Amma tun ran da ya ba da fatawar da daga wannan ranar ba a ƙara samun wanda ya biya kuɗin fansa ba, da yanzu tarihin kidnapping ake yi. An taɓa wasu shekaru da aka yi wani abu sunan shi kidnapping a Najeriya ko Allahumma illa dai za su ɗan kashe wasu, kanin su ne ya ƙare misali. To haka ya ce fikakul asir shine fansar ribatacce. Wa Allah yuqtala mu'minun bi kafir, abin da ke cikin takardar ne yake bayani, yake da kuma hukuncin cewa ba a kashe mumini dan ya kashe kafiri, sai dai ya biya fansa. Inda ganganci ne ya biya diya mughallaza, in kuma ba da ganganci ba ne ya biya diya mukhaffafa, kamar yadda yake dai a fiqh. Saboda haka dai wannan hadisi dai gashi cewa Abu Juhaifa ya tambaye Sayyidina Ali, kuna da wani abu na musamman na ilimi? Yace a'a, sai dai ƙarin bayani cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen kuma da kowa ya san su. A nan za mu iya fidda abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko dai malamai suka ce Abu Juhaifa ɗayan abu biyu yasa ya tambaye Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ko dai da'awar da wasu cikin Shi'a suke yi Na cewa akwai wani ilimi na musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar da Sayyidina Ali wanda bai sauran sahabbai ba su sani ba. Cewa an samu masu irin wannan itikadin a cikin Shi'a, kuma suna da misali da dalilansu da hujjojinsu na cewa Sayyidina Ali yana da wani ilimi na musamman wanda Annabi ne ya ilmantar da shi, kuma wannan balma wannan ilimin wahayi ne. Suna so su ce misali akwai wasu ba'arin ayoyi ko wahayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar ba, amma ya isar masa Sayyidina Ali. Kaga wannan ko da'awa ce batila. Suka ce to watakila domin ba Abu Juhaifa kawai ya taba yi wa Sayyidina Ali wannan tambayar ba, ko an rawaito hadisai cikin sunan na al-Imam Nasa'i, akwai da yawa cikin wa'inda suka yi mai Sayyidina Ali irin wannan tambayar, kuma ya ba su amsa irin wannan, ya ba su amsa daidai da wannan. Suka da ɗaya kenan. Na biyun suka ce a'a, Sayyidina Ali radiyallahu anhu dukka cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda aka sani, ba mai karatun shi, ba kuma mai fahimtar sa. Annabi sallallahu zai karantar da sahabbai karatu tare, amma Sayyidina Ali radiyallahu anhu za a koma daga baya ana neman hakkin wannan abin da aka karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ana madinatul ilm wa aliyun babuha, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ali, Sayyidina Ali shine babul ilm. Kaga kuwa ai komai sai ta ƙofar shi ake zo mishi. To kenan ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake so ya fi gane me Annabi sallallahu alaihi yake nufi, to ya tambayi ƙofa, ma'ana ya tambayi ƙofar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al-Imam Ali. Suka ce to shi yasa irin wannan fahimtar da Sayyidina Ali yake da ita, wanda zai yi magana, domin suna cewa akwai diwaninsa, diwanin Imam Ali, ko kamar yadda ake da diwanin Shafi'i da magabata dai kowa za ga diwaninsa. Irin maganganun Sayyidina Ali na nasar ɗinsa ko shi'ir ɗinsa, ma'ana ya yi magana, wasu daga cikin sahabbai kaman ina zaton Sayyidina Abdullah bin Abbas yana cewa al-Imam Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha, in yayi magana sai zai yi magana da ba nassi bace na Qur'ani ko hadisi, amma za ka ganta ta yi daidai da nassi, ma'ana kama da nassi. Duk maganganunsa suna kama da nassi. Saboda me? Saboda fahimta da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, kasancewar shi shine babu madinatul ilm radiyallahu anhu wa arda. To suka ce wannan irin fahimtar da Sayyidina Ali yake da ita shi yasa ake masa irin wannan tambayoyi. Da ya zo wani sa ya magana yayi magana, sai ka ji nashi daban ne. Sai shi yasa suke mai tambaya, wai kana da wani ilimi na musamman ne wanda Annabi ke kai kai koyar da kai, kake bulbula karatu irin wannan wanda kowa bai sani ba? Sai ya ce wallahi a'a. Ya ce kawai fahimta ce da Allah ke ba kowa ma cikin bayi, fahimtar Alkur'ani. Ya ce sai kuma ƙarin bayani da nake rubutawa idan ga nasi ya zo, ka kaman wannan na al-aqlu na diya, fikakul asir, la yuqtalu mu'minun bi kafir, duka wannan ai kowa ya san su a nasi ko? To amma a yi ƙarin bayani ƙarƙashin wannan, a shigar da wani abin da ba kowa zai iya ganewa ba sai malami sosai, cikakken malami faƙihi. To irin wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya bawa shi al-Imamu Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha. Qala wa fil babi an Abdullah ibn Amr. An karɓo irin wannan hadisin daga Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hadisan suna nan kace kace cikin Sahihul Bukhari. Illa wahyan aw fahman utiyahu rajulan musliman, sai dai ko wahayi ko fahimta da Allah Maɗaukakin sarki yake ba wani mutum musulmi, aw ma fi hadhihi sahifa, kama a ruwayan Bukhari kenan, ko abin da yake cikin wannan sahifa. Qala Abu Isa hadithu Ali hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Sayyidina Ali hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm, wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Malik bin Anas wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, qalu la yuqtalu mu'minun bi kafirin. Yace ma abota ilimi suna aiki da wannan hukuncin cewa idan musulmi ya kashe kafiri, to ba a kashe musulmi akan kafiri, ba a kashe musulmi akan kafiri saboda addini. Wa'annan da aka zana, Sufyan Thauri, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Ishaq ibn Rahawayhi, duka akan wannan suke. Sannan kuma kafirin kowane iri, zimmi ko harbi, ma'ana kafirin Amana ko kafirin da ake yaƙi da su. Misali, ba lokacin yaƙi ba, kawai mutum ya je ya farwa mutum ya kashe, shine zimmi, ya kashe zimmi. Kafiran da su babu harbi kenan. Zimmi kuma shine kafiran amana wanda ake zaune da su lafiya a gari, an ba su aminci, lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulillah misali. Jika jumhur, in ka cire Abu Hanifa, akan wannan suke. Abu Hanifa shi kadai ne da almajiransa da wasu wanda suke da fahimta irin tashi, amma dai cikin ayimma shi kadai ne, cikin ayimma waɗanda suke ana kaddara su, shi kadai ne yake da fahimtar cewa idan musulmi ya kashe kafiri, to shi ma za a kashe shi, shi ma za a kashe shi a kisan ganganci. To amma dai wannan ya saba wa jumhur kamar yadda na faɗa. Babu ma ja a fidiya, kuma shi ma yana da hujjojinsa da dalilansa na faɗa haka, za a karanta dalilan a nan gaba. Babu ma ja a fidiyatul kuffar, babu zai yi magana cikin diyan kafiri. To shikenan, to yanzu in musulmi ya kashe kafiri ba za a kashe shi ba, zai biya diya. To zai biya diyan ne diya kamila na raƙumi 100 ko kimar raƙumi 100? To shi kuma wannan fasalin abin da zai magana, wannan babin abin da zai magana kenan. حدثنا عيسى بن أحمد حدثنا ابن وهب عن أسامة بن زيد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يقتل مسلم بكافر. وبهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: دية عقل الكافر نصف دية عقل المؤمن. حديثي ده إسناد شي Usama bin Zaid ya karɓa daga Amr bin Shu'aib, shi kuma ya karɓa daga mahaifinsa, mahaifinsa shi ma ya karɓa daga nashi mahaifin, shine an abihi an jaddi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la yuqtalu muslimun bi kafiri, ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri. Yace kuma da wannan isnadin ne dai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka samu ƙarin bayani cewa diyatu aqlil kafir, diyan kafiri idan musulmi ya kashe shi, ko in an kashe kafiri bisa kuskure, ko an kashe shi bisa ganganci, musulmi ne kuma ya kisan mumini, to diya nisfu diyati aqlil mu'min, rabin diyar mumini ne. Raƙumi 100 diyar mumini, raƙumi 50 diyar kafiri. Qala Abu Isa: hadisu Abdullah bin Amr fi hadha babi hadisun hasan. Imam Tirmidhi ce wannan hadisin na Abdullah bin Amr a wannan babin hadisi ne hasani. واختلف أهل العلم في دية اليهودي والنصراني، فذهب بعض أهل العلم في دية اليهودي والنصراني إلى ما روي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Cima abota ilimi sun samu saɓani cikin diyar ba Yahude ko ba Nasari. Kasan shi ma kafiri wanda za a iya misali za a iya kira da kafiri kala biyu ne. Akwai kafiri mai addini wanda yake itikadin wani addini, ma'ana yake itikadin wani addinin da ya taɓa zama addini a baya, amma yanzu ba addini ba ne, shine addinin Yahudu ko addinin Nasara. To wannan shi ma a ƙarshe kafiri ne, amma su ba a ce musu kafirai kai tsaye, sai dai a ce ba Yahude ko ba Nasari, ma'ana Krista ko ba Yahude. Akwai kuma kafiri ƙinni, shine mai bautar rana ko mai bautar kendir ko mai bautar ƙadangare, akwai ba, ko mai bautar saniya, ko kuma ko mai bautar dutse, ko mai bautar ruwa, ko mai bautar wata, ko kuma wanda baya bautawa komai, ba majuse kenan. Duka wannan kafirai ne, arna ne. Mafhum? Amma wanda yake da itikadin wani addini, kaga ai bautar dutse ba addini bace. Yake tunanin yana da wani addini, kawai dai yanzu ba addini ba ne, an kuma an ga gayyara wani abu a ciki, yana itikadin shi yana ma da ibada ta musamman ranar Lahadi ko ranar Asabar misali. To wannan ana ɗaga musu kafa a cikin yadda ake approaching. Malamai sun yi saɓani cikin diyyar ba Yahude ko ba Nasare, ma'ana mutumin da yake da wani addini. Wasu ba'arin ma'abota ilimi sun tafi akan diyyar ba Yahude ko ba Nasare kamar yadda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na wannan hadisin, shine nisfu diyatil aql, nisfu diyatil aql mu'min. Wa qala Umar bin Abdul Aziz: diyatul yahud wan nasrani nisfu diyatil muslim, wa bihadha yaqulu Ahmad bin Hanbal. Umar bin Abdul Aziz, sadis al-khulafa, ko kace khamis al-khulafa, duka ana faɗa.
Yace diyan ba Yahude ko ba Nasare to daidai da nassin hadisi ne, shine rabin diyar musulmi. Ce kuma wannan shine kaulin Imamu Ahmad, inji Imamu Tirmidhi, ce wannan shine kaulin Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa ruwiya an Umar bin al-Khattab annahu qala diyatul Yahudi wan nasrani 4000 dirham wa diyatul majusi 800 dirham, wa bihadha yaqulu Malik ibn Anas wa Shafi'i wa Ishaq. An rawaito daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce diyar ba Yahude da ba Nasare, ma'ana diyar wanda ba musulmi ba amma yana itikadin yana da wani addini amma ba mai bautar wasu abubuwa ba, ya ce diyansa 4000 dirham, dirhami 4000 shine diyansa. Wato kiyasi ne ko kuma ka ce kima ne, kima ne aka yi da kuɗi, domin har a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ana kimar abubuwa, kamar ita wannan diyar ta musulmi, misali a ce wanda ya kashe musulmi bisa kuskure za a biya diya ba raƙumi 100 ba, to kimar raƙumi 100 kawai za a biya, ba dole ba ne sai an siyo raƙuma. Ana iya siyo raƙuma a bayar, ana kuma iya kima sai a ba da kuɗin raƙuman, duka ɗaya ne. Ce to Sayyidina Umar an rawaito daga gare shi ya ce diyan ba Yahude ko ba Nasare shine dirham 4000. Diyan ba majuse, ma'ana wanda ba shi da addini kwata-kwata, 800 dirham, shi kuma dirham 800 kawai za a biya. Kaga ko ɗaya bisa hudun diyar ba majuse kai ba, saboda an nuna maka kimar addini. Kaga wancan fa addinin da yake ba fa addini ba ne, da shi da wancan ba duka abu ɗaya ne. Haka ne? Mai cewa Annabi Isa dan Allah, Maryam Allah misali, masu Trinity kenan ba, ko masu haka dai, ko wanda ya ce bai yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi Isa kawai, bai Yahude kenan ba. Da wanda ya ce dutse ne Allah shi, da wanda ya kalli wani abu ya ce shi ne Allah, da wanda kuma ya ce kai Allah nan ma fa duk faɗa ne kawai, ba majuse kenan, wanda shi ba shi da wani abun bauta, dukkan su ba to amma wato dukkan su abu ɗaya ne, bambanci kaɗai shi wannan yana riko da wani abu wanda koda ba yanzu ba daidai ba ne, ba addini ba ne, kuma yadda yake yin ma ba haka ake ba. Tunda yanzu Kirista ya zo ce maka Annabi dan Allah ne, an taɓa yin wani addini da ya ce Annabi Isa dan Allah ne? An taɓa yi? Ba taɓa yi ba. Ko kenan kaga Kirista ba Nasare, addinin Musulunci yana kimanta shi saboda dangantuwa da Annabi Isa kadai, cewa yana yin addinin Annabi Isa, duk da kuma ba addinin Annabi Isa yake ba. Ai ba wani addini da Annabi Isa ya zo da shi ya ce ni dan Allah ne. Ko? Balma in ya dawo zai yaƙi da su ce shi dan Allah ne. Magana shi ta farko da ya fara yi a matsayin mamu ujiza, yana mahat, yana zanin goyo, ko ita ce ƙaryata wanda zai ce mashi dan Allah. Ana haihuwar shi a take, ko awa ɗaya ba da haihuwar shi ba, kalmar farko da ya fara fitarwa ita ce inni mene? Inni Abdullahi. Kaga da zai zo ya ce shi dan Allah ne, a ranar ya kamata a fara ji ya ce inni ibnullahi misali, inni Abdullahi ataniyar kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Allah ya ce to zalika fa Isa ibn Maryam. In wani ya zo ya faɗa ba sabanin wannan, to ba daga Isa ibn Maryam ya samu ba. Kuma Allah yana so ya kore iyautaka ma Isa ga wanda za su yi da'awan ɗan Allah ne, sai Allah ya haɗa shi da Maryam, duk da bai da uba, Maryam ɗin ce uwa uba, sai Allah ya ce Isa ibn Maryam, ya kira shi da mahaifiya. Kaga da Allah ya ga dama kawai zai ce cewa Nabiyullahi Isa, amma duk inda Allah zai faɗa sai ya ce Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, saboda ya kore masa bunuwa kwata-kwata. To kaga da kuma wanda ya ce dutse ne shi kawai shi kenan, shi dutse ne zai bauta ko kaza zai bauta, wallahi duk ɗaya suke da wanda baya bauta. To amma saboda kimar abin da ya dangantu kalmar, ita kalmar addini din ma tana da nata kima din har yanzu. To amma in mutum ya ce ba addini, to wannan ya baro gaba ɗaya, duka ya baro kenan. Saboda haka wannan in an kashe shi, abin da za a biya diyansa, in ji Sayyidina Umar, shine 800. Kaga bai kai ɗaya, bai kai rubu'in abin da za a biya wa ba Yusuf ko ba Nasare ba. Yace kuma wannan shine kaulin Imam Malik, Imam Malik akan wannan yake, da Imam Shafi'i da Ishaq ibn Rahawayhi. Wato dai abin da ake so a nuna a nan, Diya kala uku ce, diyan kisan rai. Akwai diya ta mumini, diya kamila. Akwai diya ta mutumin da yake itikadin wani addini. Akwai kuma diyar kafiri. Duka suna da bambanci. Diyar kafiri duka ba ta kara ta karya ba, saboda shi ba komai komai ba ne, ba kowa kowa ba ne. Allah ma sha inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Allah ya ce su wannan kafiran fa yadda ka san dabbobi suke. Allah ya ce kai dabbobi ma fa sun fi su amfani. Shi ba za ka yanka ka ci ba, za ka ta ganin shi yana ta yawo a titi a matsayin shi na ɗan adam. Wannan kimar ta ɗan adam da Allah ya bashi ita kaɗai yake da ita. Bayan wannan bai da wata kima. To amma ita ma kuma kima ce, dole ita ma a kiyaye mata haƙƙinta, a kiyaye mata mutuncinta. Matuƙar kuma bai shiga wani wuri da Allah ya ce kar ya shiga ba, ma'ana bai keta wata haddi ko wata doka ba, to dole ka bashi kimar shi ta mutuntaka. Huɗubar mu ta juma'a kenan ta jiya ko, shine kimar ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam. Kai ma a matsayinka na ɗan adam, ko da baya kowane addini, to dole ku zauna da shi lafiya, kuma ku haɗa kai da shi, ku yi duk abin da zai taimaki rayuwar ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam tare. Akwai kuma ɗan adam musulmi, to shi ma wannan dole ku zauna lafiya da shi, ko kuna da saɓanin fahimta, kuma ku haɗa kai cikin abin da ya haɗa ku. Kaga wancan ba kun haɗa kai cikin kasancewar shi ɗan adam kai ɗan adam ba, dole duk wata maslaha adamiya ku yi ƙoƙarin haɗa kai tare don ku jawo wa kanku, ko cikin manfa'a, kuma ku yi ƙoƙarin kare wa kanku dukkan wata mazarra da za ta cutar da ɗan adam tare ku haɗu. Zama gari guda ya haɗa ku, zama estate ɗaya ya haɗa ku, zama wurin aiki ɗaya ya haɗa ku, zama unguwa guda, zama gari guda. To akwai kuma mai addini har yanzu, musulmi ɗan uwanka, saɓanin fahimta. Shi da wannan saɓanin fahimta ai rashe ne a addini. Duk wannan abin da kake tunƙaho da shi na fahimtar ka, har kake neman cewa shine muradifin addini, ma'ana duk wanda baya wannan ba addini yake ba. Da fa baka yi wannan abin ba, ba wanda zai ce maka ba musulmi ba. Ban gane ko an gane ba. Yanzu wanda yake itikadin shi Ahlus sunna ne, Ahlus sunna, Ahlus sunna, idan ya zo ya ce kai ni fa ba Ahlus sunna ba ne, a to yanzu dan shi an kace mai Ahlus sunna ba, shi zagin shi kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko to ya mai da shi ba musulmi ba? Ko kuma shi dan shi'a da ya ce ni mazhabin Ahlul Bait kawai na riƙa, ni ba Ahlus, ni mazhabin Ahlul Bait na riƙa, ya shikenan ran da ya zo ya ce shi ya bar, ba shi ba mazhabin Ahlul Bait ba, shi musulmi kawai, wannan zai sa ni ce ba musulmi ba? Kamar sufi in ya zo ya ce kai ni ba sufi ba ne, bari in duba wata aqida kawai in koma misali, ko dan dariƙa, bari in faɗa da yaran da aka fi ganewa. So da haka wannan duka rassa ne a addini, kuma cigiya ne. Addini shine dahir, shine gaskiya. Musulunci, Islam, Islam ɗin nan da wasu ba su son mu riƙa faɗa, ko a riƙa faɗan cewa a zo a haɗu a Islam, da wasu ba su ake faɗa, shine dahir, shine gaskiya. Haka ne? Wannan su kuma sauran abin da in an shigo cikin Islam ɗin a nemi ɗakin da za a kwana cikin gidan musulunci. Wancan ya shiga ɗakin ɗariƙa, wancan ya shiga ɗakin salafiya, wannan ya shiga ɗakin izala, wannan ya shiga ɗakin shi'a, wannan ya shiga ɗakin safaliya. Wannan duka cigiya ne. Inda ka shiga ka gane nan ne gaskiya, to ka riƙe kawai, shikenan. Ni dai na gane ɗariƙa ce gaskiya kuma na riƙe. To wanda kuma ya riƙe wani abu bayan in dai ya shigo gidan, ya shigo cikin musulunci, to dan Allah dan annabi ka ƙyale shi ya shiga ɗakin da ya ga dama ya kwana. Menene a cikin ɗakin akan gaskiya ke ba ruwanka, ya dai shigo gidan an kulle da shi. Manzon sassa ya ce ko in dai mutum ya shigo an kulle da shi ya fi ƙarfinka. Man salla salatana ko wastaqbala qiblatana wa akala madha zabihatana fazalika almuslim lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulillah. Ko manzon sassa ya ce musulmi fa kadai shine duk wanda ya irin sallar da muka yi, ya kalli qiblan mu, ya ci yankan mu. Manzon sassa ya ce wannan shine musulmi da yake da zimma, yake da kariya, yake da alƙawarin Allah akan shi, da alƙawarin manzon Allah. Man qala la ilaha illallah dakhala hisni, wa man dakhala hisni amina min iqabi. Allah da kanshi wanda shi ake bautawa shine rabbul izzati wal jalal. Yace duk wanda ya ce la ilaha illallah ya shigo garuna, ya shigo cikin kiyayewa na. Yace duk wanda ya shigo cikin garuna, ya shigo cikin, ya aminta daga azaba na. To kai kuma ya shigo cikin garun an kulle da shi, Kake neman sai ka danna shi waje, sai ka totsa shi waje, sai ka wurga shi waje. Haba. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana ummati ummati, ana cewa ya yaƙi munafikai, yana cewa a'a ku bar su, saboda kar a ce Muhammadu yana yaƙar al'ummarsa ko yana yaƙar musulmi wanda suka yi imani da shi. Munafikai fa, wanda munafikai fa kafirai ne fa kaulan wahidan fa. Munafiki wanda yake da aqida ta nifaq, annifaqul akbar, annifaqul itiqadi, a ko ina Allah kafirai yake kiransu. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Bashirul munafiqina bi anna lahum azaban mene ko muzabzabina bayna zalika la ilaha ula'i wa la ilaha. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna ittakazu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillah. Akwai ina Allah kafirai yake kiransu, amma da sai ta kar a yaƙe su, saboda da su ake haɗuwa a bawa musulunci kwarjini. Munafikai fa wanda ya tabbata munafikai ne. To ina wanda kawai fahimta ce kai da shi aka saba, fahimta ce kai da shi kawai aka saba, amma kuna cikin gida tare. To Allah ka bar shi ya kwana a ɗakin da ya ga dama, kai ma kwana a ɗakin da ka ga dama. Kai wanda ma bai kama ɗaki ba da ya shigo gidan kawai sai ya ce ni farfajiyar gidan tamu, irin masu cewa su ba aƙida, su musulunci kaɗai, ba akwai irin su ba ko? Musulmi zalla, in ji Maulana Sheikh Tahir yana kiransu musulmi zalla. To musulmi zalla ma shine wanda da ya shigo da'irar musulunci ga ɗakuna nan daban-daban, sai ya ce kai ni ban ni kawai tunda na shigo gida an kulle da ni ai shikenan. Shi fa dan uwanka musulmi ne. Waɗannan afkar ɗin da aka kirkiro aka cuso mana cikin addinin musulunci, wallahi in ba mu tashi da gaske mun yaƙe su ba, kullun ci baya za mu riƙa yi, kullun raina mu za a riƙa yi. Wannan ne yasa rashin wannan haɗin kan da kake gani, rashin wannan haɗin kan na musulmi, wannan da'awar da Maulana ya ɗauko ta kwanan nan ba fa da wasu ke zata ba ne. Abin da nake nufi da ba da wasu ke zata ba ne, ba fa ƙaramin abu ba ne, ba abu ba ne kawai na tsakanin ɗan izala ɗan ɗariƙa, wallahi ba iya abin kenan ba. Shi yana hango abin da nisa, kai kuma kana hango abin a ƙofar ɗakinka, a ƙofar gidanka. Abin ya wuce duk inda kake tunanin shi. Yanzu ka ƙaddara inda Saudi Arabia da ƙasar Iran da ƙasar Dubai da wace ƙasa? Qatar da ina? Na'am? Mali? Oman. Wa'innan ƙasashen masu ƙarfi, wasu ƙasashen suna da ƙarfin tattalin, wasu ƙasashen musulmi suna da ƙarfin tattalin arziki, haka ne? Wasu na da ƙarfin technology, haka ne? Wasu na da ƙarfi na makamai, technology ɗin kenan. Wasu na da ƙarfin ilimi, wasu na da ƙarfin soji, wasu na da ƙarfi na yawa. Da a ce waɗannan ƙasashen musulmin kansu a haɗe yake, ya kake gani? Ba wani kafiri, ba wani bayahude da ya isa ya dagule wa musulmi, ya tunkuɗe wa musulmi hanci. Mutanen da dukkansu gaba ɗaya ba su wuce miliyan 7 ba. Miliyan 7 ko miliyan haka dai, irin miliyoyi kaɗan. Ban hada da adadin, na manta adadin da ake faɗi. 8 ko? To dukkansu ba su miliyan ba su kai, wanda ma suke zaune a inda ake gallazawa al'ummar musulmi duka fa miliyan 3 da wani abu ne zuwa miliyan 4. Su wanda suke zaune a Falasɗin kenan, wanda suke zaune a, ya sunanta? Na'am? Gaza. Dukkan su gaba ɗaya a duniya miliyan 7, 8 ake magana. To amma me yasa kullum kake ganin sun buwayi? Me yasa makiya musulunci suka buwayi ƙasashen musulunci da yaƙe-yaƙe? Yaƙi da makami, yaƙi da tunani, yaƙi da tsoratarwa, yaƙi da yunwatarwa, yaƙi da rashin tsaro. Me yasa? Saboda musulmi sun kasa haɗa kansu. Da Saudi Arabia kaɗai da ƙasar Iran kaɗai, waɗannan ƙasashen guda biyu kaɗai, da kansu a haɗe yake, da wannan abin da ke faruwa da baya faruwa wallahi. To kuma ka haɗa sauran ƙasashen. Me yasa ake samun nasara? Saboda an riga an hana su kansu ya haɗu. Duk abin da za su kansu ya haɗu an bi ta ƙarƙashin ƙasa an hana. To irin wannan ne, kaga wannan da faɗin shi kenan a duniyance har alami. To.
To kai ta yowa baya, kana yowa baya, har ka zo kuma na ƙofa gidan naka da kake cewa ni ba zan haɗa kai da mai zagin shehunne na ba, zan haɗa kai da mai kaza da mai kaza. Wannan wato wannan kaɗan ne daga cikin abin da ake wa musulmin duniya hange. Kuma farawa da kashe irin wannan daga inda kai kake hange na ƙofar gidanka shine a hana zagin, a hana kafirtawar. Yanzu ko a da'irar unguwarku ko a da'irar garinku kawai aka ce shikenan kowa ya fahimtarsa, ba kafirta juna, ba mushrikar da ba zagin juna, an ci nasara ko an faɗi? An ci nasara. Aka kai daga matakin local government, aka kai matakin state, aka kai matakin ƙasa. Misali a ce to Najeriya ta amshi wannan team ɗin na malamai da suka haɗa kansu. Najeriya ta musu rijista, ta tabbatar cewa su ne suke da haƙƙi na su yadda malami wane ya wa'azi ko malami wane kai ya wa'azi. Saboda haka daga cikin dokokinsu duk wanda zai kafirta wani ba a yadda ya wa'azi ba, duk wanda zai ce wani mushriki ba a yadda ya wa'azi ba, duk wanda zai zagi malaman wani ba a yadda ya wa'azi ba. Da Allah nasara aka ci ko faɗuwa aka? So masu yaƙar wannan abun fa ba da tunani suke yaƙar shi ba wallahi. Da lalacewar zuciya suke yaƙar shi. Ba za su ji daɗi ba, amma dai haka abin yake, shine iya gaskiya. Masu yaƙar haɗin kai ɗin nan ba su sa tunani ne a cikin me ake nufi da haɗin kai ɗin. Ba sa kallon abin bi amiqihi, bi umqihi, suna kallon kawai shakal ne. Wanda kuma daga cikin wannan abin da suke kalla ɗin, daga cikin abubuwan da ake son magancewa ɗin kenan. Allah ta'ala ya magance mana gaba ɗaya. Wa qala ba'd ahli diyati al-yahudi wan nasrani misli diyati al-muslim. Yace amma cikin malaman ilimi kuma wasu suna kallon cewa diyar ba Yahudi da ba Nasare misalin diyar musulmi ne. Kamar har yanzu a nan Abu Hanifa ma ra'ayinsa kenan. Kuma shine kaulin Sufyan ath-Thauri da mutanen Kufa. Su kuma hujjojinsu, daga cikin hujjojinsu akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya magana a cikin biyan diya ko wa ma kana lil mu'minin an yuqtala mu'minan illa qata'a, zuwa ƙarshen aya, cewa Allah Maɗaukakin sarki yayi maganan wanda ya kashe musulmi, wanda ya kashe mu'minin da ya kashe mu'mini bisa kuskure zai biya diya. To haka kuma an yi maganan wanda ya kashe musallamatun ila ahlihi ko haka wanda ya kashe kafiri wanda ba na amana ba, shi ma ga hukuncinsa, wanda ya kashe kafirin amana shi kuma ga hukuncinsa. To da wannan ne madogararsu. To amma lallai malamai jumhur sun tafi akan cewa wannan baya nuna cewa musulmi in ya kashe kafiri za a kashe shi, saboda wannan hadisin kamar yayi taksisin wannan hukuncin ne da ayar ta zo da shi, wato ƙarin bayani ne akan abin da ayar take magana akan shi. Babu ma ja'a fi rajul yaqtulu abda. Babu zai magana cikin hukuncin mutumin da ya kashe bawansa. Musulmi ne yake da bawa, ko wani mai addini ko da ba musulmi ba yake da bawa sai ya kashe bawa. Ka san akwai hur akwai aft. To hur ne ya kashe aft, ɗa ne ya kashe bawa, me hukuncinsa? حدثنا قتيبة حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن الحسن عن سمرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قتل عبده قتلناه ومن جدع عبده جدعناه. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Samura ibn Jundub, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man qatala abdahu qatalnahu, duk wanda ya kashe bawansa sai mun kashe shi. Wa man jada'a abdahu jada'nahu, duk wanda ya gutsire wa bawansa wani abu to jada'nahu, shi ma sai mun, duk wanda ya gutsire wa bawansa dan yatsa ko ya karya mai hannu ko ya soke mai ido, shi ma sai mun mai yadda yi. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani garibi. Kaga a nan wasu za su ɗauki wannan hukuncin a matsayin shi kenan hukuncin wanda ya kashe bawa za a kashe shi, kuma haka wasu suka tafi cikin malamai. Amma dai jumhur shi ma sun tafi akan wannan, ko ka ce ma ba jumhur ba, ijma'an, kamar yadda su Imam Nawawi suka faɗa ko sun hakaito ijma'i cewa ijma'an ba a kashe wanda ya kashe bawa. An fahimta? Ɗa ya kashe bawa. Suka ce wannan ƙaulin na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zajrun ne wa rad'un, tsoratarwa ne, ko kuma ma hadisin ya zama mansuhi.
Saboda mene? Saboda hukunce-hukuncen da suka zo bayan hadisin sun nuna akasin abin da hadisin ya zo da shi. Saboda haka to ko da suka ce ko da hadisin ya inganta, to zai zama ɗayan biyu. Zai zama zajar ne, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsoratarwa ne yake dan makar mutum ya kashe bawa. Domin kashe bawa kashe rai ne, shi kuma kashe rai da na bawa da na mutum duka sunan shi kashe rai. To kuma ya danganta rai din ta bawa ne ko ta ya sunan shi ko ta ɗa. Suka ce ko kuma hadisin ya zama mansuhi saboda cikin hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hajjatul wada yayi maganar cewa, ko da yake ina zaton na kafin kar in kawo abu da waham, ko dai na la yuqtalu muslimun bi kafir ko kuma la yuqtalu hurrun bi abdi misali. To dai hukunce hukuncen ƙarshe sun nuna saɓanin abin da hadisin ya zo da shi cewa in an kashe. To amma alhamdulillah tunda ma ba bayan yanzu. Wa qatala abdahu qatalnahu. Qala wa qad dhahaba ba'd ilmi min at-tabi'in minhum Ibrahim an-Nakha'i ila hadha. Yace cikin tabi'ai an samu malamin da ya tafi akan wannan, akan zahirin wannan nassin, shine Ibrahim an-Nakha'i, ya tafi akan wannan nassin, akan nassin hadisin za a yi aiki da shi. Wa qala ba'd ahli al-ilmi minhum al-Hasan al-Basri wa Ata ibn Abi Rabah laysa bayna al-hurr wal 'abd qisas fi an-nafs wala fi ma duna an-nafs, wa huwa qawl Ahmad wa Ishaq. Yace ba'adin malaman ilimi kuma sun saba da shi Ibrahim an-Nakha'i daga cikin tabi'an kaman al-Hasan al-Basri, kaman Ata ibn Abi Rabah, sun ce laysa bayna al-hurr wal 'abd qisas, tsakanin bawa da ɗa babu kisasi. Idan ɗa ya kashe bawa babu kisasi sai dai diya. Ma'ana ba za a kashe kisas, ana nufin wala kun fil qisasi hayatun ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya magana, wato mutum ya kashe a kashe shi, in ya soke ido a soke nashi. Annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi inna wal bil was sinna bis sinni wal juruha qisas. To babu kisasi duka tsakanin ɗa da bawa. Wala fi ma dunan nafs, sannan kuma abin ma da yake ƙasa da kashe rai ma babu kisasi. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq, kuma Imamu Ahmad da Ishaq ibn Rahawayhi su ma qaulin su kenan. Wa qala ba'dhum idza qatala abdahu la yuqtal bihi wa idza qatala abda ghayrihi qutila bihi, wa huwa qawlu Sufyan as-Sawri wa ahli Kufa. Yace to amma wasu masu ra'ayi na uku kuma, yanzu ba an faɗi ra'ayi biyu ba, ra'ayin su Ibrahim an-Nakha'i, ra'ayin su al-Imamu Ahmad da su al-Hasan al-Basri. To ga masu ra'ayi na uku. Yace wasu kuma suna kallon a'a, bawan ya danganta bawansa ne ko bawan waninsa. Idan mutum ya kashe bawa da gangan sai kuma ya zama bawansa ne, to ba za a kashe shi ba, zai biya diya mugallaza, sannan kuma hukuma za ta ɗaure shi, za ta mai bayan diyar kuma za ta mai hukunci mai tsananin gaske dan kar ya ƙara kashe rai, amma babu kisasi. Suka ce amma wa iza qatala abda ghairi, idan ya kashe bawan waninsa, bawan wani ne ya kashe, suka ce to a nan kam za a kashe shi. Qutila bihi, za a kashe shi saboda wannan bawan. Wa huwa qawlu Sufyan Thauri wa ahli Kufa. Wannan shine qaulin Sufyan Thauri kuma shine qaulin mutanen Kufa. Babu ma ja'a fil mar'ati hal tarithu min diyati zawjiha. Wannan babin zai magana cikin mace wadda aka kashe mijinta sai aka biya diyarsa, za ta ci gadon wannan diyar ko a'a aƙilansa wanda da shi yayi kisa su ne haƙƙin su biya diya a kansu, su za su ci wannan diyar. An gane? Mutumin da aka kashe bisa kuskure ba za a biya diya ba, za a ba wa suwa diya ba aƙilansa ba, wanda da shi ne ya yi kisa, to aƙilan kuma tana kansu, su za su nemi kuɗi duk inda yake dole su biya, kamar yadda makaranta a satukan baya. To mace ita ba ta cikin aƙilai, dan aƙilan mutum su ne asiba ɗin shi na ɓangaren mahaifinsa, magadan shi na ɓangaren mahaifi. An fahimta? Makusantansa na ɓangaren mahaifinsa wanda in shi ya yi kisan da za a biya diya su za su biya. To su ake kira aƙilai, saboda haka in shi aka kashe su za a ba diya. To matar mutum tana cikin wanda in an kashe an ba da diya za ta ci gadon wannan diyar, ko a'a sai dai ta ci gadon ta wancan na asali na gado na abin da musulunci ya ga Ya tsara mata na inda mutuwa ce ya haka ta lafiya lau. To shine abin da babin zai magana akai. Ban san ko lokaci zai ba, duk da dai hadisi guda ne ina jin a cikin babin kawai. حدثنا قتيبة وأحمد بن منيع وأبو عمار وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن عمر كان يقول الدية على العاقلة ولا ترث المرأة من دية زوجها شيئا حتى أخبره الضحاك بن سفيان الكلابي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كتب إليه أن ورث المرأة أشيم الذبابي من دية زوجها. قتيبة يا زنتر دمو إنجي إمام الترمذي da Ahmad ibn Mani'in da Abu Ammar da ma sama da mutum ɗaya. Ma'ana dai malamai, Imam Tirmidhi zai ce na malamai na da yawa sun karantar da ni, sun gaya min cewa Sufyan ibn Uyayna ya karɓo daga shi kuma ya ji daga Zuhuri, wato Ibn Shihabin az-Zuhuri, ɗaya daga cikin malaman Madina, ɗaya daga cikin malaman Imam Malik, tabi'i. Shi kuma ya ji daga Sa'id ibn Musayyib, wato tabi'i an ta daga tabi'i kenan, cewa Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, amirul mu'minin Umar, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa a wata huɗubarsa. Wannan huɗubar ya yi ta shi ma a wajen wani aikin hajji ne. Ya faɗi waɗansu hukunce-hukunce wanda waɗansu hukunce-hukuncen ya gina akan fahimtansa ne radiyallahu anhu. Kuma mun san fahimtar Sayyidina Umar ita ma addini ce, matuƙar dai ba a samu mu'arid ɗinta ba. Yakan kawo fahimta wani cikin sahabbai ko mace ko namiji ya tashi ya ce shi ko fahimtarsa kaza. Sayyidina Umar in ya kula, in ya gane wannan fahimtar ta wannan sahabin ta fi tashi, sai ya ce to na yi taraju'i, na dawo yanzu fahimtar ka aka ɗauka. Duka wannan ya sha faruwa, duk mai karanta tarihin Sayyidina Umar a irin waɗannan abubuwan zai gani da dama. To ya faɗa ya ce addiyatu alal aqila, ita diya tana kan aƙilan mutum ne, ma'ana tana kan makusantansa, asaba ɗin shi, makusantansa na ɓangaren mahaifi, asaba ɗinsa. Saboda haka tana kansu ko biya ko biya, wato in shi ne ya yi kisan da za a biya diya, su ne a haƙu da su biya. In kashe shi aka yi za a biya diya, su za a biya. Saboda haka bisa wannan sai na Umar sai ya ɗauka cewa to tunda haka ne matar mutum ai bata cikin akila, sai ya ce wala tarithul mar'atu min diyati zawjiha shay'an. Saboda haka mace ba za ta ci komai daga diyar mijinta ba. Mata ce aka kashe mijinta, da aka zo aka biya diya miliyan 100 misali, ga kuma kuɗi ya bari miliyan 100 na gado. To wannan miliyan 100 ɗin tana ciki, amma wannan miliyan 100 ɗin ta gado ba ta ciki, ta diya ba ta ciki. A ƙaunin Sayyidina Umar kenan anan. Da ya faɗi wannan, sai wani cikin sahabbai, cikin hadiman manzon Allah, ummalur rasul, shine wannan sahabin Dhahaku ibn Sufyan al-Kilabi. Yana cikin makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman in za a tafi yaƙi. Sojan yaƙi ne, ana kwatanta shi da sojan yaƙi mutum 100. Wato irin shaja'arsa, irin me ake cewa jarumta, jazakumullahu khairan, jarumtan mutum 100 gare shi. An ce ba yaƙin da za a je in dai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka gan shi a kusa da kafaɗar manzon Allah. Yana cikin bodyguard ɗin Annabi Muhammad. Kaga ai ko wannan ya kai ya bashi fahimta ta daban ko? Saboda shi kanshi sai na Umar din bai samu wannan ba misali. Lalle sai na Umar ya fi shi kaulan wahidan, amma dai wannan shi ma kuma maziya ce ta musamman. Yana can baya kawai sai ya ɗaga hannu sai ya ce sai na Umar, wannan abin da ka faɗa fa ba haka bane. Sai ya ce mishi zo. Da ya zo sai ya ce mishi zauna a nan. Me kake so ka ce? Ya ce ba haka bane, matar mutum za ta gaji diyarsa. Sai ya ce to shikenan ka zauna, zan bincika, idan ba haka bane zan ma hukunci, idan kuma haka ne zan yi taraju'i daga fahimta na. Shikenan ya zaunar da shi. Ya ba Sayyidina Umar labari, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wa matar Ashiyamu Dababi wanda aka kashe cikin sahabbai, da aka kawo diyansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma matar tana cikin diyar. Sai ya ce mishi to ni dai ban ji ba, amma ka zauna. Ya zauna, sai na Umar ya bincika sai ya tabbata haka ne. Da ya bincika cikin sahabbai ta tambaya haka ne, sai ya ce to abinda Dhahhak ya faɗa Alkilabi shine gaskiya, saboda haka na janye daga wannan fahimta tawa, ni ne ban fahimta, fahimtarsa ce daidai. Ka ji yadda ake addini.
Sahabi kamar Sayyidina Umar na biyu a musulmi ya yadda ya karɓi gyara, kuma irin wannan gyaran har daga ta karɓa yake. Ranar da ya zo, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo a cikin huɗu ba ya ce ya sa doka kar a ƙara biyan sadaki ya wuce dirhami nawa? 400 ko? Ya ce ya sa doka, ya ce abin da annabi ya biya da zai aure da abin da ya karɓa da zai aure bai wuce dirhami 400. Ya ce amma ku kun zo yanzu kuna ta alfahari da sadaki, kuna sa aure yana wahala yana tsada. Ya ce to na sa doka daga yau. Kowa ya shiru. Sai wata mata a can baya tana ma ƙarshen baya ta ɗago hannu, sai ya ce a bata dama ta yi magana. Sai ta ce ayutina Allah wa tahrimuna anta ya amiral mu'minin? Ta ce ya sarkin mu'minai, ya Allah zai ba mu dama na a ba mu sadaki mai yawa, kai kuma yau ka zo ka ce ka hana. Sai ya ce a ina Allah ya baku dama a baku sadaki mai yawa? Ta ce a Qur'ani. Sai ya ce to ki faɗi wurin, in kin kasa faɗa kin wa Qur'ani ƙarya kuma zan sa miki hukunci. Ta ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in arastum istibdala zawjin makana zawjin fa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhuzunahu buhtanan wa ithman mubina. Tace Allah ya ce idan mutum yana nufin canja wata mace daga cikin matansa, misali yana da mata huɗu, sai wata ya ɗan gaji ko kuma dai irin ba jituwa sosai yake so ya ƙara aure, zai sallame ta ya auri wata. Allah ya ce to duk abin da ya bata na dukiya, ko da ya bata dukiya mai yawa, to kar ya karɓi komai cikin dukiyar ya ban mata. Ta ce to ai dukiya mai yawa da Allah ya ce a nan, wa inna fa ataytum ihdahunna qintaran, ta ce qintar da Allah ya ce wa qintar ya faɗi dinarori masu yawa. Sai ta ce ina ganin kamar dama ce Allah ya ba da, kenan ya halatta a ba mu dukiya mai yawa in za a aure mu ga wanda yake da iko. Kai kuma yau ka zo ka ce a jirba mu, kuma ga Allah a Qur'ani yayi magana akan dukiya mai yawa. Sai na Umar sai ya shiru, sai ga lalle wannan nassin yana nuni akan wanda yake da iko zai ba da sadaki mai yawa ba laifi ya bayar. Sai dubi mutane sai ya ce hazar zaman hatta nisa'u afqahu min Umar. Yace ka wani irin zamani wai mata ba sun fi Umar ganewa. Sai ya ce yadda ta faɗa ɗin nan wallahi shine daidai. Yace na janye daga ra'ayina, kar wanda ya amfani da magana ta a ɗau magananta, amma dai ina roƙon ku yanzu ba doka bace, roƙo nake dan Allah ku riƙa sauƙaƙa wajen sadaki. Kun manta ma annabi ya ce auren da aka ba da sadaki mafi kaɗan shi yafi albarka, amma ba fa yana hana a ba da sadaki mai yawa ba, ga mai iko ne, ga mai iko. Kwanakin baya mun yi magana akan sadaki ko? Jiya na ga wata doka daga jihar Kano, kuma in ya tabbata abin yayi daidai, cewa mafi ƙarancin sadaki nawa? 20,000 ko 40? 20. Duk da sun dan sa kaɗan, in ni ne inda ni a ciki zan ce 40, saboda shi yake daidai da wa'annan dirham 4 da ake magana ko dirham 5 ɗin. Amma maganan dinare sadaki sai ya kai 200,000, wa ma yake da jarin 200,000 za a ƙauye? To a birnin ma wa yake da 200,000? Wani rabon da ya gamu da 200,000 sun daɗe. Haka ne? To shi kenan ba zai aure ba? Saboda maganar Imamu Malik misali, bayan ga maganganun irin Imam Malik ɗin da yawa, a ajiye wata Imam Malik a ce yanzu ba lokacin ta ba ne, ko kuma in ma lokacin ta ne sai wani da wani. Imam Shafi'i me ya ce? Abu Hanifa me ya ce? Ahmad bin Hanbal me ya ce? Kai duk ma aje me hadisi ya ce. Ko da yake kan mu kar ba a son buɗe mutane wannan ƙofar ko? Wani kawai ya je legal ya gama legal ya dawo, ko ya je Madina ya dawo ya ce to su ma sun ce kaza, shi ma ya ce kaza, bayan ko bai isa ba. Ko hum rijalun wa nahnu rijal ɗin nan da ake yayi yanzu. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne hasani sahihi, kuma ma abota ilimi suna aiki da wannan hadisin duka ijma'an cewa mace za ta gaji diya da aka biya na kisan mijinta. Allah ta'ala na'am. A jina sisin gol ko? Karwa kalla haushi kake ji dan ana ba ƴan matan Maiduguri sisin gol. Wanda yake da iko ya ba da sisin gol, wanda kuma bai da iko in 40,000 yake da iko da Allah ku karɓa. Ina ƴan Maiduguri? Da Allah ko 40,000 mutum yake in dai kun bincika zai iya riƙewa. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, mai annabi ya ce fasawwijuhu. Ko karanci in dai yana da inda zai ajiye ta, sharadi yana da sana'a, yana da ɗabi'a, yana da akhlaq kenan ko, kuma kun tabbata a duka bincike zai iya riƙe ta, zai iya ciyar da ita. Da Allah dan annabi ku bashi. An fahimta? Ai shi ma mutum ba mahaukaci ba ne, duk kowa ya san inda yake zuwa ya nemi aure. Duk wanda ko ga ya zo wurin ku ya ga cewa ita kamar kafa'ansa ce zai iya nema, dan Allah ku riƙa badawa. Amma kuma wanda kuma kuka ga lallai Sai ya ba da sisunan nan, to shi kuma ku matse shi ya ba da sisunan, dan ma in bai bata ba zai je kuma ya bayar a wani wuri ko kuma ya mutu ya ba su.
An yi kara kalla. Ya yi magana saboda haka dole za mu yi.
Shi ba za a bashi ba.
Za mu yi mara, za mu yi mara abu da ake so. To mutane su kuma su rufe in matan nan aka zo da ita ba zo da kafin ba ko ni abin kafin ko ne ko gado ba ko kar a yi saboda yanzu abin matsalan su ka gane.
Na'am.
Duk da aka mata aure ba ka mata kayan ɗaki nan.
Eh, wallahi to ai dama shi ka san fa bid'a. Ita bid'a illatan aka buɗe ƙofar ta. To kuma abu zai ta yin gaba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu wa khaliluhu fi khalqihi. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وصل مقام محمد الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد رضيت بالله ربا وبالإسلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wato shi buɗe ƙofar abubuwan da ma anzalallahu bihim min sultan illarsa kenan, kamar yadda a shan Mahiru ya magana. Idan mutum ya ce ba zai ba da sisin gol ba, shikenan an yadda kare ba da sisin gol, ya ba da abin da Allah ya hore masa daidai gwargwado, amma duk abin da yake kuma na haƙƙi da shi ne yake kan shi ya cika tamaman bi tamam. Su iyaye kawai da suka bashi iyaye ba su sadaki, su wanke yarinyar ta samu ɗan les ɗinta ko ɗan shaddata mai kyau ran da aka ce ta kwalliya a kama ita ita kaɗanta. Kar su mai kayan ɗaki, kar su mai kayan kicin. An fahimta haka ke nufi ko? Duk waɗannan abubuwan da dama haƙƙin miji ne. Ba haƙƙin miji ba ne ya samar da wurin zama? To kuma duk abin da ya shafi wurin zama, sa shimfiɗu, sa kujeru, sa komai na ɗaki, na tsara kicin da komai na kayan kicin, wala duk haƙƙin namiji ne. To amma kaga da yake shi ma namijin an ɗora masa wasu ɗawainiyoyin da ba sa kan shi, shine lefe da sauransu, wanda asali ba haƙƙinsa ba ne kafin ta je gidan shi. To shi ma shi yasa sai ya tanazuli daga wancan haƙƙin. To idan masu cewa a soke lefe, sai a ce an soke lefe tare da soke kayan ɗaki da kayan kicin. Shikenan, la darara wala dirara. Amma kana ta hankoran a soke lefe, a soke lefe, a soke lefe. Kai kuma ka je kana neman auren yarinya. Uban yarinya yana tsoron a sa rana saboda ba shi da kuɗin kayan ɗaki da kuɗin kayan kicin. Kuma haƙƙinka ne kai da kace a soke lefe. To ya an yadda a soke lefe, kaga shikenan waccan fargabar da uba yake da ita yanzu ta tafi. Kawai yanzu abin da yake shine ƙoƙarin ɗan sabuntawa yarinyar ɗan kayanta masu ɗan kyau, saboda ka aje tana amurci a riƙa ganin ta da tsofaffin kaya. Domin wani watakila wanda zai aure ta hannun shi haka ne, ba dole ba ne in ta shiga ya mata ɗinkuna da wuri. Ko duk mai jin ka saki san aure zai riƙa irin waɗannan abubuwan. Ka ji yarinya, ka ga mace da 'ya'ya biyu, uku, huɗu, ta ce maka tsakaninta da mijinta a ɗinki sai dai da sallah, wani ma ko da sallah baya mata. Wata ta iya ce maka wallahi tun atamfofina na aure su ne har yanzu. Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Ko wani in ya auri mace bai san shikenan da an gama amarci, musamman in ta haihu ɗaya. Omo, sabulu, turare, mai, foda, jambaki, kuɗin asibiti, duka ya ɗauka ba a kan shi suke ba, ya daina. Maganar da ne kwanaki ko? Haka yake faruwa yanzu a wurare da dama, wasu haƙuri suke, Wasu za a yi ta rikice-rikice, wasu shi ne yake zama dalilan da mata da yawa kuma suke shiga cikin yanayikan da ake ganin suna shiga, roƙo, ɗora wa iyayensu ɗawainiya, wasu ma har su kauce hanyar Allah domin neman abin da za su tallafi rayuwarsu da shi. Allah ya mana tawfiki. Allah ya saka da alkhairi. Donation ɗinmu dai na Kafilatul Mahabba da na faɗe shi sati 2 da ya wuce ko sati 3, alhamdulillahi an ɗan yi ƙoƙari, amma har yanzu ba a kai abin da na so a kai target ba. Maulana ya ce mu daina tara kuɗi a makaranta haka, ba mu da aiki a ƙasa, ba mu da mashru'i. Ya ce in da mashru'i to a zo a yi bayanin mashru'in kuma a faɗi nawa ake so. To mun yi bayanin mashru'in, ba faɗi nawa muke so ba. Muna son miliyan 10 ne. Muna so makarantar Daru Tazkiya ta tara miliyan 10, amma har yanzu bata tara 1 bisa hudun miliyan 10 ba. Ga mashru'in da ke gabanmu yanzu na watan Maulidi, na mashru'in yawmul shahrul marhama, ko zuwa asibitoci da ake yi ziyara marasa lafiya, zuwa ɗaukan marayu a kai su wuraren wasan yara da shaƙatawa da ɗan tantance da lashe-lashe, zuwa prison a ɗan fidda waɗansu daga cikin wanda ake ganin cewa ɗaure sun illa ne a tare da su, da irin wannan dai ayyukan da kafila take yi a watan Rabi'ul Awwal, wannan watan da zai kama da mu zuwa 'yan kwanaki. To wannan makarantar mashru'in ta kenan da ta sa a gaba, kuma muna neman tara miliyan 10. An fahimta? Amma har yanzu ba mu kai 1 bisa hudun miliyan 10 ba mu kai rubu'i ba. To dan Allah a kokarta, lalle an yi ƙoƙari sosai, an yi ƙoƙari, domin abin da a yanzu haka abin da muke da shi a ƙasa bana jin mun taɓa tara shi, amma ba zan faɗa ba saboda kai in sare mana gwiwa. Amma dai a yi ƙoƙari, wanda bai bayar ba da Allah ya bayar in ya ga dama, wanda ya bayar dan Allah ya ƙara in ya ga dama. Don Allah, ba ina nufin mutum ya ciro kuɗi yanzu ya bani ba, ba shi nake da shi ba, ba ta wannan hanyar muke karɓa ba. Yanzu muna da accounts, duk wanda yake cikin platform ɗinmu zai ga account ɗin, kullum ana update na abin da aka sa. Wani ya ba da 1,000, wani ya ba da 500, wani ya ba da 10,000, wani ya ba da 20, wani ya ba da 100, wani ya ba da 200, wani ya ba da 500, wataƙila haka dai gashi nan. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Lokacin sallah? Ok, da saura za mu iya tambaya ko ɗaya ko?
Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na shine game da wannan Game da yadda haɗin kai na al'ummar musulmai gaba ɗaya.
Game da mene? Na'am.
Game da haɗin kai yadda al'ummar musulmai gaba ɗaya akan bambancin ƙungiya.
Na'am.
Shin yanzu sai ka ga wani shi ya taɓo irin abin da Wani sai ka ga ya taɓo irin janibin ma'aiki ko kuma wani abin da kai Da janibin ma'aiki haka.
Na'am. Wani ya taɓo mene?
Ya yi magana akan irin abin da kai bai maka ba, to kawai za ka bar shi ne kawai ya yi abin shi ko kuma yaya kenan?
Ni fa ban wani gane ka ba.
Irin kamar yadda Sai ka ga irin wasu sun taɓo magana akan abin da kai dai ya shafi naka.
Wani ya taɓo janibin ma'aiki. To ai wannan 'yan ta'adda ne a cikin addini. Shi kuma ya ce wa ya ce kai sulhu da ɗan ta'adda?
Ok, kawai Na'am. To shine tambaya.
Duk musulmin da zai taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya su'ul adab kuma ya ɗauka wannan shine addini. Ai ba irin su ake magana haɗin kai da su ba.
Na'am.
Duk musulmin da ya mai da sana'a shi shine zagin bayin Allah da kafirta waliyan Allah da zagin su, ba su ake magana ba. Ana magana da masu hankali da tunani.
Na'am.
An fahimta a kowane ɓangare. Wannan da kake magana, kowane ɓangare akwai mutane yan jagaliya, akwai mutane nagari. To ana magana ne yanzu da mutane nagarin masu fahimta wanda suka yadda su riƙa zama tebur ɗaya da juna, da wanda ya saba fahimta da su suna tattaunawa, a kansu ake magana tukunna. Har a cimma in su suka yadda su yi haɗin kai da abin da suka saba su riƙa tattaunawa da juna, suna ƙara wa juna sani, dan a bi ta nan a daƙile wancan abubuwan da ka faɗa. Lalle ɗamatul kubra ne, lalle kana ma iya cewa ma ridda ne mutum ya faɗi magana a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin ladabi. Wannan ya kashe shi ake, ba wai neman haɗa kai ake da shi ba. Kisa ne kawai tsakaninka da shi. In ka samu dama da Allah same takobi kawai, in baka samu dama ba kuma kamar Allah ya isa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Duk da cewa wa dhalika adhaful iman. Sallu ala nabiyil karim.
To.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin.
Ban yi update akan batun tafiya umra ba. Wani ya mun magana ya ce wai an yi maganar tafiya umra a makaranta amma ba a ƙara magana ba. Nace mishi wani irin ba a ƙara magana ba, tafiya umra ana da mutum wajen 60 ko kusa da 60. Ana update din a inda ake yi insha Allah. Saboda haka dai Allah ya saka da alkhairi, abin ya samu karbuwa kuma ya zo daidai da an shiga kitabul umra a Bukhari, kuma gashi makaranta ta ɗan yi ɗan ƙoƙari dai, mutane sun ƙoƙarin haɗuwa, za a tafi tare insha Allah a dawo tare. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.